بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata, daren Laraba. Yau muna 19 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan 4 shekara ta 2026. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na tunawa da babanmu Alhaji Shehu Giwa rahimahullahu ta'ala, domin ci gaba da wannan dauran wannan littafi mai albarka, Khutabun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Hajjatil Wada, wato hudubobin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi a hajjinsa na bankwana, wanda wannan shine ita ce rana ta biyu kuma darasi na biyu. Muna cikin wasiya ta biyu kamar yadda muka fara a jiya, wanda Malam Abdulrazak bin Abdulmuhsin Albadar hafizahullahu ta'ala ya jeranta mana, ya ce tahrimu dima wal amwal wal a'rad, wasiyar da ta magana kan haramcin zubar da jini da cin dukiya da keta alfarma na mutuncin al'umma, musamman musulmi. Malam ya kawo mana hadisai, mun karanta guda uku daga ciki, sai lokaci ya halinsa. Za mu tashi a na kusa da ƙarshe, shine hadisi na huɗu da ya kawo, wanda ke nuna haramcin waɗannan abubuwa da ya yi musu take a farkon gaba. Malice an Ibn Umara radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma. Idan sahabi da mahaifinsa dukkaninsu sahabbai ne, akan ce radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda a gare su su biyu, da ma'ana shi da mahaifinsa. Idan mahaifinsa ba musulmi ba ne, shine akan ce radiyallahu anhu. To shi wannan Abdullahi shine Abdullahi dan Umar, Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Qala, Abdullahi ya ce, Allah ya ƙara yadda a gare su, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi Munan. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa sahabbai a ranar da ya tsaya da su a ajinsa na farko kuma na ƙarshe, wato a lokacin da suka isa garin Muna. Ya ce da su: a tadruna ayyu yawmin hadha? Kun san yau wace rana ce muke ciki? Kamar yadda muka faɗa, ya tambaye su ba dan ba su sani ba, sai dan ya ƙara amfani da uslubi na janyo hankalinsu su fahimci muhimmancin saƙon da zai isar da kyau. Qalu, sai suka ce: Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne mafiya sani. Bi ma'ana, ko da mun sani, la'allatin da ka yi tambaya akwai abin da kake so ka sanar da mu wanda ba mu da shi a iliminmu. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da su: fa inna hadha yawmun haram, lallai yau rana ce mai alfarma wanda take mai daraja a wurin Allah. A tadruna ayyu baladin hadha? Kun san ayyu baladin hadha, a wani gari ne kuke? Qalu, suka ce: Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzansa su ne mafiya sani. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: baladun haramun, gari ne mai alfarma wanda aka haramta saban Allah da zubar da jina ne da dukkan nau'in zunubai a cikinsa, shine garin Makka. Wa hadal baladil amin. Atadruna ayyi shahrin hadha? Yace to kun san wani wata kuke ciki? Qalu, sai suka ce: Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne mafiya sani. Qala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: shaharun haramun, wata ne mai alfarma wanda ba a fara yin yaƙi a cikinsa, sai dai ya halasta in an ku aka kama farmaki ku kare kanku, amma ku ku fara yin yaƙi a cikinsa to haramun ne. Wannan kuma tun a jahiliya haka abin yake har zuwa bayan zuwan musulunci.
Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, tunda kun tuna darajan wannan rana da alfarmansa, da wannan gari da darajansa, da wannan wata da alfarman da ya kunsa, har kun tabbatar da wannan girman haramci, ya ce to ga wani abun da shi ma na haramci da nake so ku kiyaye kamar yadda kuke kiyaye na waɗannan masu alfarman da na tambaye ku, shine fa inna Allah harrama alaikum dima'akum. Kamar yadda Allah ya haramta ku yi sabo a garin Makka, ku yi sabo a wata mai alfarma, ku yi sabo a wannan rana mai daraja, to kamar haka Allah ya haramta ku zubar da jinanan junanku ba tare da haƙƙi ko dalili na shari'a ba. Wa amwalakum, hakanan haka Allah ya haramta ku ci dukiyoyin junanku akan zalunci. Wa a'radakum, haka Allah ya haramta ku zubar da mutuncin junanku. Ka hurmati yaumikum hadha, kamar yadda kuka san wannan rana ita ma tana da alfarma, saban Allah a cikin ta laifi ne. Fi shahrikum hadha, kamar yadda kuka san laifi a watan Dhulhijja laifi ne. Fi shahrikum hadha, sai ce kuma mene? Fi baladikum hadha, ko shine na ƙarshe. Sannan kuma da garinku wanda yake na Makka, yadda kuka san laifi ne ku saba ma Allah a cikin laifi mai tsanani, to asali laifi ne ku aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da na zayyana muku. Wato akwai wani abu na tajriba wanda na gani a garin Makka, kuma mutane da dama suka tabbatar da shi. Za ku ga suna kiwon kuliya, mage da yawa a garin, kuma za ka ga wasu bulbul da lafiyansu da kyan gani, wasu kuma sai ka ga sun lalace, sun bushe, kuma abinci iri ɗaya ake ba su amma sai su lalace. Wani mutumin Kano ne, can aka haife shi, yana da gida a Makka, yake cewa da ni abin da suka lura shine duk magen da ta yi farautan tantabarun nan na harami da ake ba su abinci, in dai ta ci, to ta lalace kenan har mutuwarta. Ya ce tabbas su sun la'akari da wannan, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, mutum uku ba, ni dai sun faɗa min wannan magana, cewa hatta dabbobi in suka yi farauta suka zubar da jini na wani dabban a nan, to sai kaga su ma sai sun lalace, sai ta shafe su. Su da babu takallufi ma a kansu kenan. To me kake tsammani? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya daidaita haramcin da wancan wurare masu alfarma, tunda su wurare ne da lokuta, to mu'amala ma sai ya sa irin wannan, shine mutunci da dukiya da jina ne. Su kuma waɗannan yadda wancan wurare ke da alfarma, su ma an sa alfarma a cikinsu. Kenan kaga yana nuna maka duk wanda zai zubar da jinin musulmi akan zalunci, ko dukiyansa akan zalunci, ko mutuncinsa akan zalunci, to ba lallai ne zai kyakkyawan ƙarshe a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ko da ya ga kyau yanzu, to ba lallai ne gaba kuma za ta yi kyau ba. Allah ka tsare mana mutuncinmu. Sai na biyar, wanda shine hadithi na ƙarshe, wancan Imamul Bukhari ya ruwaito. Malam ya ce an Jarir, an karɓo daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Jarir bin Abdullahi al-Bajali kenan ko, Allah ya ƙara yadda a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala lahu, yace lallai manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce da shi a fi hajjatil wada, a hajjinsa na bankwana, yace ma Jarir: istansitin nasa, sanya mutane su yi shiru, sa mutane su saurara, ina da bayani da zan musu. Bayan mutane sun natsu, bi ma'ana ya ce da su, jama'a ku saurara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da magana zuwa gare ku. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutane: la tarji'u ba'di kuffaran. Abinda nake so ku sani, tunda dama a baya na gaya muku ku zo ku koyi aikin hajjin ku a wurina domin ba lallai za mu sake haɗuwa ba, to ga wasiyata: la tarji'u ba'di kuffaran, kada ku kuskura ku zamto masu butulci, masu kafircewa ni'imomin Allah a bayana. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, a wayi gari sashin ku yana dukan wuyan sashi da nufin zubar da jininsa ko halaka rayuwarsa baki ɗaya. Malai ce rawahul Bukhari wa Muslim, Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisin. Wannan hadisin mun karanta wanda ya fi shi faɗin ma'ana a jiya in ba ku manta ba. To sai wasiya ta uku, ita ce wasiyan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana mu maza dangane da mata, shine alwasiyatu bin nisa'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasulci game da abin da ya shafi mata akan kada a keta alfarmansu, kuma a tausaya musu, a taimake su ba tare da su ma An walakanta su kamar yadda mutanen jahiliya suke yi ba. Mutanen jahiliya sun kasance idan mutum ya mutu ya bar mata, to su ma a kayan gado ake sa su a raba su. Sai da musulunci ya zo shine sai ya hana wannan, ya ce ba ma batun a raba su a gado ba, su ma suna da gado ɗin da za a ba su. Bal in ka karkasa karkasuwan gado da rarrabuwansa, sai ka ga ma mata suna zagaya su kwashe kaso mai yawa a cikin gado da ake bari. To amma abun ban mamaki, sai ka ji masu maganan human rights da gender equality suna hayaniya wai an tauye haƙƙin mata. Ga annabin Allah kuma ya keɓe musu nasu, mu fa ba keɓe na maza ba, matan ma ya keɓe. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan saboda na farko rauni da mata suke da shi, suna buƙatan ya zamto an taimaki rayuwarsu. Sannan kuma na biyu, ya keɓance su da wasiya saboda muhimmancin da mata suke da shi. Idan aka rasa tattalin mace, to za a samu matsaloli masu tarin yawa. A tarihin musulunci, mata sun ba wa musulunci gudunmuwa mai yawa wanda ya taimaka mazaje da yawa suka rabauta. Kamar misalin kun ɗauki tun daga kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, na Maryamu yanda Allah ya tsaro, Ummuna Hawwa yanda Allah ya tsaro. To in muka zo al'umma na ita ce na Khadija radiyallahu anha, Ummuna Khadija, zaka ga yanda Allah ya kaddara tattalinta da aka yi da gudunmuwar da ta baiwa addinin nan, da dukiya da shawarwari da tunani da ƙarfafa, kusa yana cikin abin da ya taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya natsu har ya iya isar da saƙonsa yadda Allah yake so. Tunda lokacin da mala'ika Jibril ya matse shi a gari Hira, da ya zo ya rinka cewa da ita, "Zammiluni, zammiluni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, ina tsammanin zan halaka," bi ma'ana mutuwa za ta iya riskata. Sai ce da ita, sai ta ce da shi, "Allah ba zai tozarta ka ba, kana sadar da zumunci, kana ɗaukar nauyin masu rauni, kana kaza, kana kaza, Allah ba zai tozarta ka ba." Sai wannan ke nuna cewa ashe idan aka yi tattalin mace, za ta iya ba addini gudunmuwa mai yawa. Kamar yadda Ummu Salama a Hajjatul Wada din dai, wannan Hajjatul Wada din da ake magana lokacin Fathu Makka ne ko ba Hajjatul Wada ba, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo aikin hajji, kafirai suka ce ba za a yi ba, a koma sai shekara mai zuwa, sulhul Hudaybiyya. Hankalin sahabbai ya tashi matuƙar gaske. Har Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, alasna ala alhaq wa hum ala albatil? Ashe mutanen nan wai ba muke kan gaskiya, su suna kan ƙarya ba?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka abin yake. Yace, "Alaysa qatlana fil janna wa qatlahum fin nar? Wai in muka ba hammata iska, muka dake ni in dake su da su da ƙarfin cin tuwo muka shiga Makka, in sun kashe mu, wanda suka mutu mu ba aljanna za su ba shahada, su kuma mun kashe su su tafi wuta?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ne. Sai ce, "To dan me za mu yi haƙuri akan kaskanci ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayanan Umar sun masa daidai. To amma kar ku manta, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Ba a yi masa wahayi akan haka ba, ba zai wai jagoranci mutane akan hakan ba. Sayyidina Umar ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru, ya tashi ya tafi wurin Sayyidina Abubakar, ya ce, "Ya Abubakar, mutanen nan ba kan ƙarya suke muna kan gaskiya ba?" Ya ce in an ya maimaita mai wancan bayanai. Sayyidina Abubakar ya miƙe, ce, "Wannan gaskiya ne, mu je a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yi masa bayani." Ya ce, "Na mai bayani." Sai ce, "Me ya ce?" Ya ce shiru ya yi. Shi ma sai ya shiru, ya samu wuri ya zauna. Kaji yadda ake sunna ta gaskiya. To me nake so mu gane a ƙarshe? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta kai ga ya shiga gida, yana cewa yana tsammanin fa mutane ya ce su yi aski su yanka hadayansu, ba su yi ba, suna jira su ga kila su yake tausaya ma, in sun ɗan ja zai ce, "A to tunda za ku iya, mu je." Ummu Salama kusa ita ta kawo shawaran da ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen nan kaga sun bar garinsu, suna ƙaunan garinsu, sun dawo da izza, suna fatan kaza, wani ya ce musu ba haka ba, abin yana da zafi. Ta ce, "Amma fa ka tabbatar suna da gaskiyan imani da kai. In kana so ka gane haka, ka je kai askin ka yanka dabban ka ka gani, in ba su yi ba to shine zaka ga ce sun saba ma." Yana zuwa ko sai duk duniya kowa ya bi, ba wanda bai yi din ba. Kaga kenan mace ta zama majalisar ɗinkin duniya har da lahiran ma a ciki. To shi yasa a nan ake so ya zamto an yi tattalin mata, saboda me? Gudunmuwarsu yana da Kyau a cikin addini. Sannan ta ɗayan hannun, idan aka yi kuskure aka rasa su ta fuskan tattali da tarbiyya, to ɓarnarsu kuma za su yi ɓarnar da namiji dubu ba za su iya gyara shi ba. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai wasulci game da su, saboda ya zamto an kula da su ta hanyar da ya dace, kuma an yi ƙoƙarin kauce fitintunun da za a iya samuwa ta sanadiyyansu. Allah ya datar da mu. Malai ce rawa Jabir radiyallahu anhu ma, Jabir dan Abdullahi ya ruwaito, Allah ya kare yadda a gare shi, fi hadithihi tawil, a cikin hadithin sa wanda yake mai tsayi, alladhi wasafa fihi, wanda a cikin hadisin yayi bayani, ya siffanta a cikin sa hajjatan nabi sallallahu alaihi wasallam, yanda manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ai hajjinsa na bankwana. A ciki yake faɗin annan nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, ittaqullaha fin nisa'i, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah akan mata, kada ku zalunce su, kada ku wuce iyaka a cikin al'amarinsu. Fa innakum akhadhtumuhunna bi amanillahi, domin kun karɓe su ne da amanar Allah, an ba ku auren su ne da kyautata zato daga gare ku cewa za ku kiyaye amana, ba za ku cutar da su ba. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillahi, kuma an halalta muku mu'amalan aure ne da su da kalmar Allah. Ma'anan kalmar Allah na ce huɗuban da ake yi yayin ɗaurin aure, don an yaka ce alhamdulillah ko a ce innal hamdalillah, ai kaza ai kaza a gabatar. Kaga kalmar Allah aka gabatar wurin, ya zamana cewan daga nan duk mu'amalar da za ka yi da ita ba za a zarge ka a kansa ba, wanda wannan tsara mutunci ne a gare ka, wanda da ba a yi hakan ba aka ganka tare da ita kuma zai zama ɓatanci ne da zargi mai muni akan mutum da zubar da mutunci. Walakum alaihinna, sannan kuma wannan haƙƙin ku ne ku da ku wancan haƙƙi ne da aka ce ku sauke nasu. Walakum alaihinna, to dan ai balancing, kuma kuna da haƙƙi a kansu. Allah yuti'na furushakum ahadan takrahunahu, akan kada su takar da wani ga shimfiɗanku wanda yake takrahunahu, kuna kyamatan shi. Kada su umarci wani ya shigo muku gida ba tare da izininku ba. Ita kila tana ai ta yadda da shi ba matsala, in dai da matsala wurin mijinki, to matsala wannan rashin yardan nashi ta ce matsalas. Ina fata mun fahimci wannan. In dai ya ce baya so, to Allah ya ce karki yadda wani ya shiga sai da izininsa, ko da ko dan uwanki ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mata da annaqisatin al, suna da tawayan hankali. Daga ciki shine namiji zai iya hango abin da ke ba za ki hanga ba, wani abin da zai iya bata mishi ya zo ya bata mu'amalan ki ke da shi, irin kuma mu'amalar da ba a so ya ɓaci, ko zargi ya shiga, ko ɓatanci ya shiga, ko ɓacin rai ya shiga. Saboda haka idan an ce ya ce bai so, to baya so. Na Fatima radiyallahu anha sai ta je ma Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan tambaya dangane da Sayyidina Ali, tambaya cewa wani dan uwanta ne zai zo, an yadda ya zo? Ya ce eh, ya yarda. To wannan haƙƙi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda shi ma yake wajibi akan mata su kiyaye, wanda galibi a yau kuma duk ana keta waɗannan haƙoƙan wanda ya kamata a ce an dawo da su. Fa in fa'alna zalika, idan har mata suka bijire suka shigo muku da wasu gidajenku ko shimfiɗinku wanda ba ku so ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fadribuhunna, in kun musu wa'azi kun ɗau mataki ba su canza ba, to ba laifin ta kai matakin duka, amma duka ghaira mubarrihin, wanda baya kumbura jiki, ba duka wanda zai kumbura jiki ya kuma aibanta mace ya munana ta ba, amma duka wanda za ta iya cewa kai lallai ashe maza fa ƙarfi gare su, ma'ana ta sha da ƙyar, wanda gobe da ya ce za ta ce to kun ga ni fa kun san fa ba ruwana. So irin wannan kaga an san bambanci, ma ba wanda za ka yi wai an ce a kama gefen riga ta wannan kullum ma sai ta yi laifin, ko ni ne kullum sai maka 100 in dai da gefen riga ne, ai ya zama abin da ba kuma ya zama wasa kenan. To wala hunna alaikum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to na dawo gare ku, ku kuma maza suna da haƙƙi akan ku su mata, rizquhunna, ku azurta su, bi ma'ana ku ciyar da su, ku ba su matsugunin da za su zauna, wa kiswatuhunna, sannan ku tufatar da su, bil ma'rufi, da abin da shari'a ta sani, bi ma'anan bil ma'ruf, da abin da yake daidai ƙarfin ku, bai fi ƙarfin wadatan ku ba. Sannan kuma bil ma'ruf yana ɗaukan abin da ba saban Allah a ciki.
Ko sun nemi abin da yake saban Allah ne, ba a yi musu, matuƙar saba mu Allah ne. Rawahu Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Sai na huɗu, Malam ya ce wasiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na huɗu ta ce ibtalu umuril jahiliya, bata duk wani al'amari wanda yake na jahiliya ne. Riko da al'amarin jahiliya bayan shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana, kamar wanda yake mai lafiya ne ya koma yana tafiya yana jan jiki a ƙasa, alhalin an masa kafafuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da abubuwan da ba a buƙatan na wani kuma ɗoriya akan nashi. To karɓan abin da yake kafin shiryan shi, kamar ana nuna nashin bai cika ba ne, sai an nemo na wasu. Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya lalata duk wani abu wanda ba shari'ar Allah ba ce, ya tabbatar da wanda yake na Allah ne. Shi ma wannan hadisin mala ya ce rawa Jabir, Jabir dan Abdullahi shi ya ruwaito hadisin radiyallahu anhuma, fi hadithihi tawil, a cikin dai wancan hadisin nasa mai tsayi, alladhi wasafa fihi hajjatan nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikinsa ya siffanta mana hajjin bankwanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A ciki yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce: ala kulli shay'in min amri jahiliyyati tahta qadamayya mawdu'un. Ala, ku saurara, kowa ya bani hankalinsa wuri ɗaya, shine ala, ku natsu. Kullu shay'in, duk wani abu, min amril jahiliya, wanda kuka san kuna yi da al'amuran jahiliya, wanda yanzu musulunci ya zo ya kawar da shi, tahta qadamayya, na sanya shi ƙarƙashin ƙafana, kuma ku sani mawdu'un, ma'ana abun ɗaukewa ne, ma'ana na take shi, na murje shi, ba sauran shi. Duk wani abu da ake na jahiliya, daga yau na take shi, ba sauransa, na ɗauke shi, ba za a zartar da shi ba. Wa dima'ul jahiliya, haka nan duk wasu wanda a jahiliya suka yi fada, suka yi yaƙi, suke shirin ɗaukan fansa akan jinin da aka zubar musu, kafin su ɗau fansan sai musulunci ya zo, mawdu'atun, to waɗannan jinanan na ɗauke su, ba sai an ɗauki fansa a kansu ba. Kun fahimci abin da yake nufi? Ai a zamanin jahiliya sukan yi shekaru suna yaƙi saboda ɗan kwan kurciya kawai. Za ta zo kurciya ta yi ta yaƙi, in aka yi aka saurara a ce watan gaba za a ci gaba ko wata mai zuwa. To shine yake nufin duk wani jini wanda wani ya kashe ma wani rai ko wani ya kashe ma wani jini, ana shirin za a ɗau fansa, amma wannan zubar da jinin ya faru ne kafin zuwan musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fahiya mawdu'a, to na ɗauke wannan jinin, ba za a ɗau fansa a kansa ba, magana ta wuce. Wa inna awwala damin, dan ma ku tabbatas, jini na farko da zan ɗauke ba sai an yi ramuwa a kansa ba, wanda ya faru a jahiliya ake shirin sai an ɗau fansa an rama. Fa inna awwala damin ada'u min dima'ina, jininmu na farko wanda zan fara ɗaukewa wanda ba sai an ɗau fansa a kansa ba, shine damu ibn Rabi'ata ibn al-Harith, shine jinin wato Ibn Rabi'a ɗan al-Harith, wanda yake manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce jininsa ba sai an biya ba, an yafe, mun ɗauke wannan jinin. Kana mustardi'an, shi wannan Ibn Rabi'a ɗin ya kasance ana shayar da shi fi Bani Sa'ad, a cikin ƙabilan Bani Sa'ad. Faƙatalatku Zuhailun, sai ƙabilan Zuhailu suka zo suka kashe shi. Don haka wancan ƙabila ta Bani Sa'ad tana shirye da sai ta ɗauki fansan abin da Zuhailu suka yi musu. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to jinin Ibn Rabi'a na ɗauke shi, ba maganin ɗaukan fansa, musulunci ya shafe shi. Wa ribal jahiliya, hakanan duk wata riba wanda ake cinta a lokacin jahiliya wanda akwai ta yanzu hannun wasu, maudu'un, na ɗauke ta, ba maganar riba, sai dai a dawo tsantsan wa halallahu albai'a wa harrama riba. Wa awwalu riban ada'u ribana ko yace daga cikin kuma riba ta farko da zan ɗauke ta daga cikin riba wadda take tamu ce, shine riba Abbas bin Abdul Muttalib. Kun ga kakansa kenan. Yace ita ce riban da babban mu ko kawu mu Abdul Muttalib, Abbas dan Abdul Muttalib, yayan mahaifinsa kenan, yake riƙe da ita. Fa innahu mawdu'un kulluhu, dukkan wannan na ɗauke ta, ba maganar riban, a ɗauke ta ba sai an biya ba.
A dawo da asalin abin da yake shine asali na dukiya da aka amsa ko aka yi asalin mene kasuwanci da shi. To kun ga nan yana daga cikin abin da ke wahalar da mu a yau, abubuwan da ya faɗa a kai a nan. Maganan jini dama mun ji jina ne a baya. A nan abin da ya zo wanda babu shi a baya ba mu ji ba shine maganar riba. Kuma rashin aiki da wannan wasiyan ko huɗuban ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kutsawa cikin cin riba shi ke shafe dukkan albarkan da ke cikin dukiyoyin da ke hannun musulmi a yau. In dai musulmi zai mu'amalanci riba, to ka ba shi lokaci sai kaga dukiyar ta halaka shi ko ta lalace. Wannan alkawari ne don Allah ta'ala gangane da riba cewa ya fa'adhanu bi harbin min Allah. Duk mai cin riba to yaƙi zai yi da Allah. To yaƙi da Allah kam kasan ba a cin nasara a ciki, ba sai an faɗa ma mutum ba. Kuma ta ina yaƙin za ta kasance? Ai suna da yawa hanyoyin. Mutum zai iya ganin ga wani kasuwa mai kyau wanda dole ya sa dukiyan ya shiga, bai da zaɓi, kuma akwai riski, kuma yana shiga sai dukiyar ta lalace. Yana ji yana gani, ya kuma sani, kuma dole ya shiga. To galibi daga cikin abin da ke kawo wannan cin riba, aukawa abubuwa na riba duk yana haifar da wannan. Ko Allah ya tara mutum, ya tara shi sai ya kai ya kai ya tumbatsa, sai kuma a lalata komai na dukiyar, sai ta da ta zama masa musiba. Shi bai samu kwanciyar hankali ba, shi bai amfana da ita ba. Ana cikin haka kuma sai ka ji ajali ya saukan mishi. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata musulmi su kiyaye. Ba dukkan dukiya ba ce ake cinta a nan duniya, wata dukiyan a nan ake sallamanta don a amfani da ita a lahira. Daga cikin dukiyoyin da ba a so a ci akwai dukiyar riba. Allah kuma ya tsare mana asalin wato addininmu. To wasiya ta biyar shine khamsu hisalun, wasu ɗabi'u ne guda biyar, mujibatun, wanda suke tabbatar ma mutum lidukhulil janna, da shiga aljanna. Wannan wasiyan da Annabi sallallahu alaihi hudubansa ta biyar da yi, wasu ɗabi'u ne guda biyar, duk wanda ya kiyaye su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tabbata dan aljanna. Allah ka ba mu iko. Ya ce an Abi Umama al-Bahili, an karɓo daga Abi Umama al-Bahili kenan, Allah ya ƙare da gare shi, ƙala ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya fi hajjatil wada'i. Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da kunnuwana yana ma mutane huɗuba a huɗubarsa ta bankwana. Faƙala, sai na ji daga cikin abin da ya faɗa ya ce ittaqullaha rabbakum, ku kiyaye dokokin Allah wanda shi ya samar da ku daga rashi, yake azurta ku, yake juya al'amuran ku, zai kashe ku kuma za ku koma gare shi. Shine ma'anar ar-rabbu al-khaliqur raziqul mudabbir. Shi ya samar da ku daga babu. Hal ata alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Kaga ya samar da mutum daga babu. Sannan kuma wa annahu wa idha maritu fa huwa yashfin, shi ke sa yau lafiya gobe ciwo, yau dariya. Wa annahu huwa adhaka wa abka. To ku kiyayi wannan wanda kuka ga shi ke juya ku hakan, shi din ba abun wasa ba ne. Duk abin da ya ce ku yi, ku dage ku yi shi. Duk abin da ya hana ku, akwai cutarwa ya sa ya hana ku. Ƙaunar da Allah yake ma mutane ta fi ƙaunar da iyaye suke ma 'ya'yansu. Arzikin da Allah yake ba iyaye ta fi irin azurtawa ta ɗan adamtaka da mutum ke jin zai iya ma ɗansa. Shi yasa babu wani alkhairi da ɗan adam zai same shi sai da Allah ya nuna mai yadda zai same shi. Sai da in yi da'a ya samu, in bai da'a ba kuma wannan matsala daga gare shi. To shine annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, abun bautan ku kuma wanda yake mahaliccin ku. Wa sallu khamsakum, ku yi sallolin ku biyar, bi ma'ana ku yi su akan lokaci kuma yadda na koyar da ku. Sallah ba ta cika sallah gangariya sai an yi ta kan lokaci, an yi ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Yin ta akan lokaci, Allah ta'ala ce hafizu ala salawat, ya kuma ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Yin ta yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah tamkar yadda kuka ga ina sallah. Bi ma'ana in kun kiyaye faɗin Allah na lokaci, kun kiyaye biyayya gare ni yadda na koya muku, to sallah ta zama sallah. Amma in an rasa ɗayan wannan, to asalin wato wannan sai ya shiga cikin da ma za a yi musu azaba. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u sala, suka tozarta sallah, ba su yi ta kan lokaci ba, su yi ta yadda annabin Allah ya koyar ba.
Ko wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayya. Wa sumu shahrakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sumu shahrakum, sannan ku azumci watan ku na Ramadana. Mai ma'ana ku yi azumin da babu saban Allah, babu cin naman mutane cikinsa. Wa addu zakata amwalikum, idan Allah ya baku dukiya, ku bayar da zakka ta dukiyanku. Tsarki, zakka ta ce tsarki, ku tsarkake wannan dukiyan ta hanyar fitar da kason da Allah ya ce a fitar zuwa ga mutanen da su Allah ya ce a baiwa. Mutum ba zai zamto ya cikakkiyar zakka ba sai ya fidda ta yanda Allah ya ce, ba yanda shi ransa yake so ba. Kuma na biyu, sai ya bayar da ita ga waɗanda Allah ya ce a basu, ba wanda shi ya so ya ba ba. To shine wannan ma'ana. Wa ati'u za amrikum, idan an sa muku shugaba wanda bai kai ku zuwa ga saba ma Allah ba, matuƙar abin da yake umurtan ku biyayya ne ga abin da Allah ya ce a yi, to ku yi masa biyayya. Idan kuka yi wannan, tadkhulu jannata rabbikum, da sannu za ku shiga aljannan ubangijinku a ranar alkiyama. Allah ka sa muna da rabo. Imam Tirmidhi ya ruwaito wannan hadithin. To sai huɗu ba ta shida, shine as-sam'u wa ta'a liman waliya amral muslimin. As-sam'u, kyakkyawan saurare, wa ta'a, da kuma cikakkiyar biyayya, liman waliya amral muslimin, ga duk wanda asalin ya jagoranci al'amarin musulmi. Shugaba, bayan da za a al'umma su rayu babu shugabanci nagari a tare da su. Idan aka bar mutane a watse a sake, to ba za su kai ga tudun mun tsira ba. Shi yasa a cikin sunna, ko tafiya za ku yi, inda kun kai ko uku ko biyu, ana so ku sa wane ne jagora, wane ne shugaba a cikin ku. To duk wanda aka ɗora shi jagoranci al'amuran musulmi, matuƙar ba ya ja al'umma zuwa ga saɓon Allah ba ne, matuƙar ba sun ga kafurci ne mabayyani a tattare da shi ba, to baya halasta su yi masa bore, su ƙi saurarensa, su ƙi masa biyayya. Saboda in suka yi haka, to daga bisani wani ma zai iya zuwa wanda shi ma nagari ne, wasu kuma su ƙi masa biyayya, sai a rasa kan gadon al'amura. Ina fata mun fahimci wannan. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan. Wannan waliyul amr, Malam Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin littafin Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitab was Sunna ya kawo, ya ce su ne al'umara wal ulama, su ne jagorori, shugabanni da kuma malamai wanda suke na addini, wanda in sun bi Allah to ana bin su, in sun saba ma Allah to a nan kuma za mu ji wani hadisi a ƙasa. Malice an Yahya bin Husainin, an karɓo daga Yahya dan Husain, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala, ya ce sami'tu jaddati tuhaddithu, na ji kakana tana faɗi, tana ba da labari da kanta, annaha sami'atin nabiyya sallallahu alaihi wasallama ya fi hajjatil wada. Ta ce lallai ta ji manzon Allah, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, yana yin huɗuba a hajjinsa ta bankwana, wa huwa ya ƙulu, alhalin yana cewa, wato farkon ta kawo ƙarshen maganan ne. A farko yake cewa ku yi saurare kuma ku yi biyayya. Walau istu'mila alaikum abdun, ko da kuwa an bayar da aiki a kanku, ma'ana ko da kuwa an bayar da wani aiki a kanku, ma'ana na shugabanci, an shugabantar da wani aiki a kanku ya jagorance ku a cikin wani al'amari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da bawa ne aka sa ya jagorance ku, to ku yi masa biyayya. Ya ƙudukum, matuƙar dai shi wannan jagoran, wannan bawan da aka ɗora muku, yana jagorantan ku ne bi kitabillahi, da littafin Allah. An fahimci wannan? Wa fasma'u, to ku saurare shi, fasma'u lahu, to ku bashi saurare, ku saurare shi da kyau, wa ati'u, kuma ku yi masa biyayya. To wannan kaga yana baka hasken cewa wannan shugabanci na addini kai tsaye ake magana a kansa. Haka ne ko? Shugabanci ne na addini, tun da gashi ya ce matuƙa yana jagorantan ku da mene? Da littafin Allah. A lokacin da ya zamto cewan ba da littafin Allah kuma yake jagorantan ku ba fa, kenan ba laifin kun bi wasu matakai da ba na fitina ba, ba na tashin hankali ba, na kawar da shugabancin don ku samu wanda zai zamto shine alkhairi a gare ku. Wannan shine daman da ake kira da 'yanci.
Da kuma ake ba musamman irin dokoki na ƙasanmu, idan mutum ya kai shekara 18, an yadda da hankalinka a dokan ƙasa. Daga shekara 18 ana ganin yanzu ba batun a baka tuwo ne a gida, a ɗinka maka rigan sallah ba. A'a, yanzu an yadda kai kanka a baka bindiga ka je ka kare ƙasanka, har soja za a iya ɗaukar ka. Kuma aka ce an yadda kai katin zaɓe, kai tunani ka zaɓi wane wanda kake gani ya dace ka zaɓe shi. To wannan hadithin na farko yana kira zuwa ga abin da ya shafi zaman lafiya, kuma duk abin da babu zaman lafiya a kansa, tabbas ba za a ci nasara a cikinsa ba. Wannan sawa'un ko da ko abu ne na addini ko ba na addini ba ne. Illa iyaka bin hanyoyi waɗanda suke maslaha na kawo gyara a cikin abin da ake ganin barna ne, to wannan shi ma ana iya bi a ɗauki matakai wanda suka dace don samar ma al'umma sauƙi da samar ma al'umma da jagoranci nagari a lokacin da aka fahimci wanda ke jagoranci ba shi ne ya dace da yanayin da zai iya samun al'umma da jagoranci nagari ba. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan kuma na biyu, idan har ma a addini ɗin aka sami wanda ya yi umarni da abin da ya saba ma yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da littafin Allah ɗin nan, to shi ma akan ijiye masa a koma ga littafin Allah ɗin da kuma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa na ɗauko mana wani hadisi wanda nake ganin haɗa shi a wannan babin zai taimaka mana abin ya fito mana fili. Ga hadisin kamar haka, hadisi ne na Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 7257. A cikin hadisin Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi, ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallama ba'atha jaishan wa ammara alaihim rajulan. Lallai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya aika wata tawaga na yaƙi, sai ya shugabantar da wani mutum akan wannan tawagar. Ana cikin tafiya, fa auqa da naran, sai shi shugaban waɗannan tawagan ya kunna wuta. Wa ƙala, ya kalli sojojin sahabbai da suke tafiya, ya ce da su: udkhuluha, ku fada cikin wutan nan duk ku shige. Wa aradu an yadkhuluha, saboda tsaban biyayya wasu daga ciki suka yi shirin da nufin ko za su fada. Wa qala akharun, sai wasu masu hankali daga ciki suka ce: innama fararna minha, mun fa tsere saboda wuta ne muka musulunta, dan kar mu shiga wuta ne fa muka zo muka musulunta. Suka ce wallahi ba za mu shiga ba. Fa zakaru lin nabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da suka dawo Madina, sai suka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin ga abin da fa shugaban da ka naɗa mana yi, dan mu da wasu za su shiga muka ce a'a, ya za mu nemi kuɓuta daga wuta kuma a ce mu shiga wuta? Haka ma abin da misali Shi'a suke yi a yau, duk ranar Ashura za ka ga yawanci suna yin wannan, irin na Iraki da sauransu. Mu dai nan har yanzu imanin su yana ga bai gama kaiwa nan ba. Sai a kunna wuta a yi ta shiga ana takawa. Ya za addinin da ke so ya raba mutane da wuta kuma a ce a shiga wuta? Kun fahimci wannan? To shine sai da suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala lillazina aradu an yadkhuluha, sai ya ce ma waɗanda da suka yi nufin kaman za su shigan, sai da suka ji waɗancan sun ce ya muna guduwa daga wuta kuma a ce mu shiga wuta, sai su ma suka fasa. Sai ya kalli wanda da suka so su shiga, sai ya ce da su: law dakhaluha, inda kun kuskura kun shiga wutan nan, lam yazalu fiha, ba za su taɓa gushewa a cikin wutan ba, sun jefa kansu azaba kenan, ila yawmil qiyamati, har sai ran da aka tashi alqiyama. Wa qala lil akharin, to dalilin kawo hadisin kenan. Sai ya kalli wanda suka ce mun nemi mu kuɓuta daga wuta kuma a ce mu shiga, sai ce da su: la ta'ata fi ma'siyatin, ba a ma kowa biyayya idan shi ya saba ma Allah. Mun ji ɗaya. Innama ta'atu, sani dai kadai ana yin biyayya ne, fil ma'rufi, a cikin abin da shari'a ta yadda da shi, a bi Allah a cikinsa. To ina ga wannan ya ba mu asalin hoton abin da ake nufi da as-sam'u wa ta'a liman waliya amral muslimin a taƙaice. Sai na bakwai, huduban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta bakwai shine ad-da'watu li hamalati sunna bin nudra. Addu'a ce ta musamman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi li hamalati sunna, ga duk wanda suke ɗaukar ragaman sunnansa da aiki da ita da yaɗa ta. Duk wanda ya ji sunna ya koya kuma ya yi aiki da ita, ya yaɗa ta, ya koyar da ita, To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a ta musamman bin nudrati, da cewa Allah ya yi haske a rayuwarsa da kuma bayan asalin wato mutuwarsa. Wannan albarkan tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ya koyar da mu Allah yana yin wannan. Ku duba tsuntsun Annabi Sulaiman wanda ya zo ya kawo masa kissan matan nan ko da sauransu, sai gashi ya yi daraja a wurin Allah har an kawo ambatansa cikin Alkur'ani. To kaman haka ake son idan mutum yana rayuwa ya yi ƙoƙari yanda sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta maka gata ka zama musulmi cikakke kake jin daɗi, to kai ma kai biyan biki ta hanyar cinciba sunnan zuwa wani mataki gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Kuma nan da'awa na sunna da taimakon sunna yana faruwa ne gwargwadon daman da Allah ya ba kowa. Ko a cikin sahabbai haka abin yake. Su Mu'adh bin Jabal Allah ya ba su ilimi, su Khalid bin Walid Allah ya ba su ƙarfi, ko su Talha bin Ubaidillah Allah ya ba su dukiya, su Ubay bin Ka'ab aka ba su Qur'ani, su Sayyidina Abubakar aka hada musu duka. To kowa zaka gani. To nan malam ya kawo ya ce an Jubair bin Mut'im, an karbo daga Jubair dan Mut'imin radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce qama Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil khayfi min Mina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wani kwari a Muna lokacin aikin haji. Kwazazzago shine wuri mai gangare. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce naddara Allahu ra'an. Allahu akbar. Ya Allah ka haskaka imra'an. Kalman imra'an yana ɗaukan mace da namiji duka, dukkan mutumin da mace ce ko namiji ne. Sami'a maqalati, wanda ya ji magana na, fawa'aha, sai ya kiyaye wannan maganan, ko ta fuskan haddacewa ko ta fuskan rubutawa. Thumma addaha ila man lam yasma'ha, sannan ya je ya isar, ya kai wannan saƙon, ya saukar da shi a kansu zuwa ga waɗanda su ba su ji saƙon ba, wanda ya ji kuma ya jiyar da hadisai na da sunnata kenan. Faruba hamil fiqhin la fiqha lahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asalin wato so da yawa akan samu wanda yake ɗauke da fiqihu amma babu fahimta a tare da shi. Bi ma'ana za ka iya koyar da mutum wani ilimi, daga bisani sai ka ga ya fi ka fahimtar ilimin. Ana samun wannan ko? Baiwa ce da Allah kan yi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku isar, saboda zai yiwu nan gaba a sami wani ya fahimta fiye da ku da kuka ji a gabana wasunku. Kuna ko a yanzu zamanin nan namu yana faruwa. Za ka ga irin karatun da ake yi yanzu, iyayenmu da suka gabata wasu da yawa su samu wannan karatun ba saboda uzurruka na ƙarancin karatun a lokacin. To amma sai dai kuma in ka ɗauki albarkan nasu karatun sai ka ga namu sai dai wayo Allah kuma. Allah ka yi ma ɗan abin da muke nema albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa rubba hamil fiqhin, kuma ta yi wusu da yawa a sami wanda yake ɗauke da fiqhu ila man huwa afqahu minhu, ya isar da shi zuwa ga wanda ya fi shi fahimta. Sannan sai ya ce thalathun, akwai nau'in mutane guda uku ko abubuwa guda uku, la yughillu alaihim qalbul mu'min. Asalin waɗannan abubuwa guda uku idan suka tabbata a zuciyar mumini to baya yin riko. In dai akwai su a zuciyar mumini to ba zai ga wani da wata ni'ima ji ya damu ba, ko ya ga wani da wani abu ya rinka masa mummunan fata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko shine ikhlasul amali. In dai mumini yana aikinsa domin Allah to ba za ga yana wani hasada ba, balle masa keta, balle tana shiga damuwa akan abin da Allah ya ba wani. Wan nasihatu li waliyil amri, sannan da yin nasiha ga wanda suke majibinta al'amura. Mumini zaka tadda yana iya nasiha ga wanda suke majibinta al'amura ne, ya faɗa musu abin da yake daidai don su gyara, don su yi, wanda yake kuskure don a gyara a cikinsa. In yi wannan kuma shi ya gama nashi, in sun ɗauka daga Allah ne, in ma ba su ɗauka ba shi da ya fita, uzuran ce dama au nuzura. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa luzumul jama'ati, da kuma asalin abin da yake wato luzumtan wanda suke kan tafarkin magabata, shine aljama'a, wanda suke kan tafarkin magabata kuma suke kan gaskiya. Aljama'a nan ba yawa yake nufi ba, Duk kana tare da wanda ke kan gaskiya, ko su ne minority, a wurin Allah su ne majority. Saboda ita gaskiya tana tafiya ne, ita nasara tana tafiya ne da gaskiya, ba da rashin gaskiya ba. Shine abin da Allah ta'ala ya yi ba Annabi Ibrahim a kai cewa inna Ibrahim kana umma. Kagan ka fassara umma a nan da jama'a, shi shi kadai ne. Inda yana da yawa ma ba za su jefa shi a wuta ba, amma a ƙarshe ya ci nasara, duk sai da suka bi shi. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna da'watahum, domin addu'an su aljama'a ɗin nan, takunu min wara'ihi, tana kasancewa a bayan shi. In kana cikin mutane ka lizumci wanda suke magabata da kuma wanda suke kan gaskiya, to duk addu'an da za a yi musu na alkhairi kai ma za ta isa gare ka. Haka nan kai ma duk addu'an da suka yi ko baka nan za ta cin maka, duk alkhairin da ya cin musu ya cin maka. To sai na biyu, malam ya ce an Zaidu bin Thabit, an karɓo daga Zaidu dan Thabit cikin kuttabul wahyi kenan ko sakatarorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa naddarallahu ra'an, ya Allah ka haskaka dukkan mutumin da mace ko namiji, sami'a minna hadithan, wanda ya ji hadisi daga gare mu, fa hafizahu, ya kiyaye shi ko ya haddace shi, fa hafizahu, ya haddace shi a kirjinsa ko kuma ya taskace shi ta yanda bai bace ba, hatta yuballighahu ghayrahu, ta yanda bai sakaci ba har sai da ya isar da wannan hadisin ga waninsa dan uwansa musulmi ya san shi. Fa innahu, domin yanda al'amarin yake shine, rubba hamil fiqhin, ta yi da dama a samu wanda yake ɗauke da fiqihu, laysa bi faqihin, amma kuma baya fahimta. Wa rubba hamil fiqhin, kuma so da yawa akan samu wanda yake ɗauke da fiqihu na karatu, ila man huwa afqahu minhu, ya isar da shi zuwa ga wanda zai zo ya fi shi fahimtar wannan matsala da ya sanar da shi. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce thalasu khisalin, akwai ɗabi'u guda uku, la yaghillu alaihinna qalbu muslimin abadan, ba za su taɓa kuɓuta a neme su babu ba, ko ba za su taɓa samar da damuwa a zuciyar mumini ba har abada. Shine ikhlasul amalu lillah. Na farko ya zamto duk abin da mutum zai yi aikinsa domin Allah. Wa munasahatu wulatil amri, da kuma yin nasiha ga shugabanni wanda suke jagorori. To kaga shi ana yi ma jagorori nasiha ko ana ma shugabanni nasiha ta hanya ɗayan biyu. Na farko, idan kai kana da kusanci da su kana iya faɗa su saurare ka, to shine sai kai wa inni da autuhum, menene, wa asrartu lahum ko israra, wanda yake a ɓoye a yi a ɓoye, a yi rubutu, a yi magana da shi. In ma jan wuya ne a jan wuya, a faɗa masa gaskiya, a kai da shi. Idan babu wannan ƙofan, to sai kai bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ba za a ce ba za ka yi nasiha ba, za ka yi nasiha, sai dai ka yi nasiha bil hikma, ka faɗi abin da yake ba ƙarya ba ne, ba kuma adawa ba ne, ba kuma ƙiyayya ba ne, gaskiya ce ta faru kuma haka take. Wal mau'izatil hasana, kuma ka faɗa da yadda zai gane cewa gyara kake so, ba wai wani abu ne na daban ba. Wannan in ya cika ana yi. Idan ba iya isa ga mutum, akwai kafan da zai isar, sai a isar mishi ta yadda zai san matsalar da al'umma ke ciki, ta yadda zai san an tashi alkiyama fa akwai aiki a gaban jama'a, wanda kuma shi da ke shugabantansu akwai wannan a gaban shi. To wannan ba laifi ba ne, ana yin nasiha ga jagorori, ko ka yi kai da su in kana kusa da su. In baka kusa da su, to ka yi shi da hikima da ilimi, ya isa gare su su fahimta. Kai ka gama naka, in sun ɗauka shi kenan, in ba su ɗauka ba Allah ya san ka isar. Na walzumul jama'a, da luzumtan al'ummar da suke ɗauke da gaskiya, musamman magabata. Fa inna da'watahum, domin addu'an irin waɗannan mutane, tuhitu min wara'ihim, asalin wato tana kewayewa da su, tana kaiwa duk inda aka yi addu'an kana cikin al'umma, to addu'an tana kewayewa har da kai, kai ma ta cin maka. Wa qala, a ƙarshe sai ya ce man kana hammuhul akhira. Kun ga gaba ɗaya karatun a nan gaban ya ƙare. Man kana hammuhul akhira, duk wanda damuwan shi shine ya za a yi haɗu da Allah lafiya ranar alkiyama, jama'a Allahu shamlahu, Allah zai tattara masa watsewan shi, duk wani abu nashi da ya lalace Allah zai bashi. Ai wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa ja'ala ghinahu fi qalbihi, kuma Allah zai sanya masa wadatansa a zuciyarsa. Wannan arziki ne da shi kanshi maudu'i ne na ai magana a kansa. Wa atathu duniya, kuma duk wanda ya zamto lahira ne manufarsa, to wallahi jama'a, atathu duniya, sai duniyan nan ta zo masa, wa hiya raghimatun, alhalin tana kaskantacciya. Za ka tafi da mutunci da izza kuma ka gama da ita lafiya, wanda wasu ta walakanta su, ta ba su mummunan tarihi. Allah ka tsare mu. Wa man kanat niyyatuhu dunya, duk wanda ya zamto niyyansa ba abin da yake nema ban da wannan tarkacen da har arna ma Allah yana ba su, to farraqa Allahu alaihi dai'atahu, Allah subhanahu wataala zai rarraba dai'atahu, ai a'maluhu, ayyukansa duk sai sun watse, sai ya rasa lissafi har lokaci ya kure, bai san ya kure ba. Waja'ala faqrahu, kuma Allah zai sanya ma mutum talaucinsa baina ainihi, a gaban idansa, bi ma'ana duk abin da Allah zai bashi ba zai gani ba, yana naina kallon na wani. Allah kakka jarabe mu da wannan dan tsarkin sunayenka. Walam ya'ti min ad-dunya, kuma ba abin da zai zo masa na duniya illa na walam ya'tihi min ad-dunya, kuma babu abin da zai samu ya zo masa na duniya illa ma kutiba lahu, face abin da Allah ya rubuta mishi. Dan dama ya ce nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayatid dunya. Da haka wannan hadisi Imam Ahmad ne ya ruwaito shi. Muna roƙon Allah ta'ala abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana.